Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce wallahi tallahi summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsar su daga iyaka za mu tsaida su. Saboda darajar wannan Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Al-Mustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In ‘yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su. In kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da hanyar da za a bi, inda in kun ga gaskiya ku faɗi, in kun ga za a kawo ma ƙasashen mu hari, ya zamanto ku za ku jajirce ku hana. Sai in ce a taƙaice, Allah sa a yi a gama lafiya. Wannan taro a yanzu sai mu ce Allah sa mishi albarka, Allah sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙungiyar nan taku ta ƙasar Sahel ta daɗe, Allah sa haɗin kai na Afirka gaba ɗaya ya jajirta ya daɗe. Sai in ce na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.